Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Busa Amatu, kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sarki Wurai sai koma kan karagar mulki ya zauna ya kawo wurin numfashi aji. Kuma ya dubi gaba ɗayan sarakunan da ke cikin fada ya ce, "Ya ku ‘yan uwana sarakai, ku sani cewa a yau na daɗa tabbatar da karin maganar nan wacce masu iya magana ke cewa wani nisan gari akwai wani a gabansa. Ban taɓa zaton cewa a halin yanzu akwai wani boka mai daraja wanda ya bai Sarki Imras ƙarfin sihirin tsafi ba sai yanzu. Shawarar da zan ba mu ita ce, lallai mu yi amfani da wannan umarni wanda boka Kirishina ya yi mana. Yanzu na sallama kowa ya ce, ku zauna ku yi tunanin mutum waɗanda za ku zaɓo daga cikin mutanen wanda za su yi wannan gagarumar tafiya. Domin ba mu da wani zaɓi wanda ya fi yin haka." Wanda Sarki Wurai ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗayan sarakunan jikinsu ya sanyi suka kasa cewa komai, kuma su kasa nitsuwa fiye domin su tafi. Daga can sai Sarki Jamil Ibn Isaac ya numfasa ya dubi Sarki Wurai cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, bai sani cewa shekara guda ba kwana ba ne. Shin ba ka zaton cewa kafin mu ga jarumin Imran gaba ɗayan mu za a iya rasa dukkanin iyayenmu? Ka kenan idan hakan ta iya faruwa, tafiya neman jarumi Imran ba ta da wani amfani." Kafin Sarki Wurai ya baiwa Sarki Jamil amsa, sai Sarki Imran ya sauri ya tare numfashinsa ya ce, "Ai ko da mun rasa 'ya'yanmu gaba ɗaya, dole ne mu iya ƙoƙarin mu wajen dakatar da wannan masifa, tunda ba san sa'ad da ƙarshen ta zai zo ba. Ko dan saboda mu tsirar da iyalanmu da jama'a daga cikin tashin hankali da fargabar da ke ciki." Da yin haka sai gaba ɗayan sarakunan suka kama hayaniya, kowa na faɗin cewa ya amince da wannan shawara ta Sarki Imras. Dan take fadar ta watse aka bar Sarki Imras da Sarki Wurais su biyu rak a zaune cikin tagumi da ke. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 120 zaune ɗayansu bai ce uffam ba. Sannan ya ajiye zuciya ya dubi Sarki Wurais ya ce, "Hakika gaba da gabanta, aljani ya taka wuta. Ya kai abokina, yanzu ashe akwai mashahurin boka a duniya kamar Kirishina amma ban sani ba. To shin ma menene dalilin da ya hana boka Kirishina neman wannan silin sihirin gashi da ke jikin Sarki Hures, da ke jikin Sarki Maurice ɗan uwanka, tunda yana da ƙarfin sihirin da kai baka da shi?" Wata jin wannan batu sai Sarki Hures ya ajiyar numfashi ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa kamar yadda kai ma kai mamakin wannan al'amari haka ne ma ni. To amma ni yanzu tashin hankalin da muke ciki ya sa ma ban damu da batunsa ba. Ina mai sanar da kai cewa ina matuƙar son ɗana Yarima Sulaiman bai da komai a wannan duniya. Da dai mutuwa ta ɗauke shi gara ni ta fara ɗauka ta." Sa'ad da Sarki Hures ya ji wannan batu sai ya cika da tsananin mamaki ya ce, "Ya kai abokina, ‘'ya'yanka guda biyu ne, me yasa? Ya kai abokina, ai ‘'ya'yanka guda biyu ne, me yasa ban ji ka yi batun ɗanka ba? Me yasa ban ji ka yi batun ‘'yarka Hushaira ba?" Wata jin haka sai fuskar Sarki Imras ta soya zuwa tsananin fushi ya ce, "Ai kai ma ka san cewa har abada ba zan taɓa son Hushaira ba, musamman da kamanninta suka zo iri ɗaya saboda na ‘'yar uwata Husaina. Har abada ba zan taɓa ƙaunarta ba, musamman idan na kammala irin zallar da ka nuna ni. Ta guje ta bi Horace zuwa cikin dajin Kirsifa, har ta aure shi suka haifa mana Jarafa a yanzu. Ina tabbatar maka da cewa inda zan sami ikon ganin Musainal a fili, yanzun nan da take zan sare ki da hannuna." Ko da jin wannan batu sai Sarki Hures ya ga dogon numfashi ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa kai ɓacin rai ne ya sa ka duk kake wannan batu. Amma ina so ka gane cewa ni fa na fi ka shiga cikin tsananin tashin hankali. Abu na farko shine, a halin yanzu ‘'yata Gimbiya Husainila ba ta san yadda aka yi na sami wannan mulki ba. Duk ranar da sani na san za ta tsane ni, ta kawar da duk ƙaunar da ke tsakanina da ita. Abu na biyu kuma shine, duk ranar da wannan yaro ya gama busa barin dusa a mutu, to babu inda zai durfafa face nan birni na, domin ya zo ya kashe ni ya karɓi mulkin mahaifinsa. Ba ni da wanda zai kare ni face Sulaiza. Idan ta ji abin da ke tsakanina da mahaifinsa, ba za ta taimake ni ba. Da zai ta ciro wannan gashin sirri da ke wajenka cikin kwalaba ta bani ba. Wai shin ma har yanzu kai ma baka samu damar cire gashin ba ne? Ina fatan dai ka yi wa wannan kwalba cikakken adali." Lokacin da Imran ya ji wannan tambaya, sai ya taɓarɓare ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya haɗe fuska ya dubi sarkin da ya ce, "Shin ka taɓa ganin wanda ya yi wasa da rayuwarsa? To ka sani cewa na ɗauki wannan gashin sirri tamkar shi ne ruhina a cikin wannan abu. Yadda nake ba shi tsaro da kulawa ba na baiwa raina da lafiyata. Wai shin kai ma na tambaye ka mana, me yasa har yanzu baka labarta wa Gimbiya Husnaila labarin wannan Gimbiya, baka labarta a Gimbiya Silaiza labarin wannan gashin sirri ba da ke wajena domin ta je ta fiddo maka da shi ta ceci rayuwarka? Tunda bokaye sun gaya maka cewa ita ce kaɗai za ta iya ciro gashin. Ko da jin wannan tambaya, sai shi ma Sarki Urais ya ƙirƙire dariya tamkar babu wani abu da yake damunsa a rayuwa. Lokaci guda ya haɗe fuska ya ce, "Haba ya kai abokina, shin ka manta ne cewa ni da kai kar ta san kar? Ai na sani cewa yadda kake mutuwar son wannan gashin sirri domin mu cika babban burina na duniya, kai ma kake son sa, don haka ba za ka taɓa yarda na mallake shi ba. Abu na biyu kuma, ai idan na nuna ‘'yata Husaina muhimmancin wannan gashin sirri, zan jefa ta cikin tunani da waswasi wanda zai sa ta yi bincike ta gano sirrin da na ɓoye maka tsawon shekaru. Ni yanzu abin da nake so da kai shine mu ajiye maganar gashin sirri a gefe guda, ban dankari wannan babban masifa da ke gaban mu." Kafin Sarki Urais ya gama rufe bakinsa, tuni ƙarar ƙahon busa a ta cika birnin gaba ɗaya. Al'amarin da ya haddasa girgizar ƙasa nan take. Sarki Uraisu da Sarki Umar suka zube ƙasa suna masu yin da ciki cikin tsananin razana da ɗimauciya. Gaba ɗaya birnin sai ya wuce ne gidaje suka rinƙa rushewa. Gaba ɗaya birnin sai ya wuce ne gidaje suka rinƙa rushewa suna zubewa a ƙasa. Ba a samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai bayan shuɗewar sa'a guda da faruwar al'amarin. A sannan ne wani sarki da ya baro ‘yarsa a can wacce ya tafi ya bar ta kwance ya samu saƙo daga birnin cewa babbar ‘yarsa wacce babu lafiya ta mutu. Wani tsantsan tsafi ne ya kawo wannan saƙo a rubuce cikin wasiƙa. Ko da Sarki Rokib ya karanta wannan wasiƙa, sai ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Nan take ya kama kiran sunan ‘yarsa yana begenta, kuma yana ihu da guje-guje tamkar mahaukaci sabon shiga. Ko da sauran sarakuna suka ga halin da Sarki Rokib ya shiga, sai duk suka kamu da ƙananan tausayinsa. Wasu suka taya shi kukan baƙin ciki, wasu kuwa sai dai ga kawai idanun sun kaɗa sun yi jawur saboda fushi da takaici. Ko da aka fahimci cewar idan aka ƙyale sarki ya ci gaba da wannan kuka da sambatu zai iya haukacewa, sai aka yi sauri aka kama shi aka shigar da shi cikin gidan. Cikin gidan sarauta aka kai shi har cikin masaukinsa, aka ba shi giya mai daɗi da banji ya sha. Ya yi tatil, nan take bacci mai nauyi ya sace shi bai sani ba. Al'amarin Yarima Sinanu kuwa, tun bayan ganawar da ya yi da Gimbiya Husnaila a cikin lambu, ta kafa masa sharaɗi na cewa sai ya je dajin Kirzifa ya kamo yaro mai ƙahon busa a mutu, ya zo da shi sannan za ta karɓi soyayyarsa. Sai hankalinsa ya ɗaga zama ainihin ya rasa abin da ke masa daɗi. Duk da cewa ya alƙawari cikin zuciyarsa cewa ya yarda ya rasa rayuwarsa a ƙoƙarin cika wannan buri. Cikin shigar yaƙi Yarima Sinanu ya shiga gidan sarautar, ɓangaren da aka ba shi masauki. Duk inda wuce sai ya ga dakarun gidan suna risina suna gaishe shi cikin girmamawa saboda matsayinsa. Haka dai ya ci gaba da tafiya har ya isa cikin ɗakin da aka ba shi. Ko da ya tura ƙofar ya shiga, ya arba da warka ya ciki, sai ya cika da tsananin mamaki. Ba wata bace a zaune a cikin ɗakin face ‘yar uwarsa Gimbiya Lushera. Asinali ya tura ƙofar ta rufe, sannan ya dubi Lushera ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ine ne ya kawo ki nan ɗakina har kika zauna ina jiran dawowata?" Ko da zama wannan tambaya, sai Lushera ta dubo Sinanu a cikin alamun tausaya, ta miƙe tsaye ta kama hannunsa ta zaunar da shi suka fuskanci juna. Sannan ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa duk abin da ya dame ka ni ma ya dame ka. Gafarce ni na yi maka laifi. Domin da sa'ad da ka tafi lambu domin ka gana da Gimbiya Dusinela, na bi ka a baya baka sani ba. Kuma na laɓe na saurari irin hirar da kuka yi, inda a ƙarshe ta kafa maka sharaɗin sai ka yi gagarumar jarumtaka wacce ta fi wadda ka yi. Kuma ka shiga dajin Kiris ba ka kamo mai ƙahon busa a mutu, sannan za ta aure ka. Ina mai tabbatar maka da cewa duk wuya duk rinsi sai ka ci wannan jarabawa da ta baka, kuma sai ka cika burin ka ka mallake ta." Wanda jin wannan batu sai Yarima Sinali ya cika da mamaki ya ce, "Haba ya ke ‘yar uwata, kada ki zama yar abi Yarima a sha kiɗa ma. Ni kaina da na ƙudurce a zuciyata da zahiri cewa zan iya cika wannan sharadi, ai na san cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai dai na gwammace na rasa rayuwata da daina dawo gida ba tare da na cika gidan masoyiyata da gindaya mini ba. Ina so ki sani cewa na kamu da tsananin son Gimbiya Husnaila. Irin son da in ban mallake ta ba, baƙin ciki ne zai zama ajalina." Ko da Sinali ya zo nan a zancensa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya biyo masa. Lamarin da ya sa zuciyar Lasira ta karaya kenan, ta sake kamuwa da tsananin tausayinsa. Ta rungume shi a lokacin da ita ma hawaye ya fara sarrafa akan kyawawan kumatunta. Ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai ɗan uwana. Na yi maka alƙawarin zan taimake ka kowane hali har burin ka ya cika." Wani wannan batu sai Yarima Sinali ya janye jikinsa daga cikin nata, sai sake fuskantar juna. Sannan ya share hawayensa ya ce, "Haba ya ke uwata, ta yaya zan iya cika wannan buri na alhalin ban kasance jarumi ba?" Da sai da ta ce, "Ai ba jarumtaka ba ce take baiwa mutum komai ba.
Akwai sa'a da rabo a rayuwa wanda za su iya kai mutum matsayin da bai taɓa tsammani ba. Ina san da zan bi na taimake ka a cika sharafin da Gimbiya Hussain ta gindaya maka. Abin da nake buƙata da kai kawai shine ka ƙara haƙuri, domin komai yana da lokacinsa. Sannan kuma ina son kai ƙoƙarin ka sarrafa zuciyarka akan yawan begen Gimbiya Husnaila. Ma'ana, rasa zuciyarka ta danne soyayyar don gudun kada ciwon so ya jefa ka cikin mugun hali. Wata gama gudun haka sai Gimbiya Husnaila ta miƙe sai ta fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya. Aslanu na zaune yana mai binta da kallo cikin tsananin mamaki yadda za ta iya taimakon sa har ya mallaki Gimbiya Husnaila, wanda shi a ganinsa inda duniya za ta taru ta yi masa agaji, ba zai iya cika wannan buri ba. Al'amarin Gimbiya Sulaiza kuwa, bayan ta rabu da Yarima Aslan, ta wuce kai sai zuwa shiga kan ma'aikata ta Sabirat. Tana shiga cikin karakar ta iske Sarki Bores tare da Sabirat a zaune suna tattaunawa. Kallon dai ta yi musu ta fuskanci cewa suna cikin matuƙar damuwa. Da wani a kan fuskokinsu, ka ga damuwa ƙarara. Eliza ta ƙaraso gabansu da sauri, sannan ta zauna a gefe ɗaya tana mai kusan da su da Sarkin Blaise. Cikin damuwa ta ce, "Ya kai Abba na, wace irin shawara ka yanke yanzu kai da sauran sarakuna su wannan matsala da ke gaban mai?" Wanda zaman nan batu sai Sarki Gure sai ya ajiye zuciya, sannan ya kwashe lamarin duk abin da ya ba ya ne mata har batun boka Rishina da kuma fitar da ya kawo. Wanda zaman nan batu sai Gimbiya Sulaiza ta cika da tsananin murna ta ce, "Ya kai Abba na, kai sani cewa in wannan dama nake nema, ai wannan dama nake nema a rayuwata. Ai wannan dama nake nema a rayuwata wacce zaki gagarumar tafiya da yin abin al'ajabi, wanda in na yi shi zan bar abin tarihi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba har bayan raina. Ba zan yabi kaina ba tunda an ce yaban kai jahilci, amma kai kanka ka san cewa na cancanta ka zaɓe ni a cikin mutum hudun da za ka ware cikin mutanenka wanda za su yi wannan tafiya, duk da ina da jarumtaka, ina da amana daidai gwargwado, haka kuma ina da tausayi da kamanta gaskiya." Lokacin da Sulaiza ta zo nan a zancarta, sai hankalin Sarki Turai sai fargaba ainihin. Ya dubi su da cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya ke 'yata, kin sani cewa ke kaɗai gare ni a duniya, don haka ba na son ki nisa da ni, kuma ba na son rayuwarki ta shiga cikin haɗari. Kin ga wannan tafiya da za a yi ita ce tafiya mafi haɗari da za ki yi a rayuwarki, domin jarumtaka ba za ta ceci rayuwarki ba, tun da ƙarshen tafiyar za a darbafi dajin Chris Pine bayan an kun sadu da jarumi Imran ya haɓanta da ya nemi ku wasu jagora." Sai na ta kilmine da dariya ta ce, "Haka Habba na, kai sani cewa a rayuwata yanzu babu malukin da yake burge ni sama da jari. Yanzu da na ji labarin wannan sarauki mai suna da Imran, kuma na ji cewa har ma ya fi mai ƙahon busa a mata jarumtaka, sai na ji babu abin da nake so sama da na yi arba da shi ko na gwada jarumtaka ta akan tasa, maimakon na fara tarba akan mai ƙahon busa a mutu." Wanda Sarki Wuraisu da Samira suka ji wannan batu daga bakin su Dalat, sai idanun suka zazzaro, suka kama da tsananin tsoro. Wuraisu da ka zai da tsawa ya ce, "Shin ba ki da hankali ne zaki ce zaki tare sadaukin da babu kamar sa a faɗin duniya?" Zainab ta ce, "Ai tun da ya kasance mai haƙuri da gaskiya, ko na tare shi da yaki ba zai cutar da ni ba. Ta kai haɓa na, kai sani cewa idan har baka bani baka sada cikin waɗannan mutane wanda ba da za su yi wata tafiya, to ba sai jama'a garin nan sun zage ka, sun ce ka nuna son kai da rashin gaskiya, saboda kowa ya san cewa ni jaruma ce wacce ya kamata a fara zaba, dan da na fi kowa cancanta. Ka tsaya kai nazari da tunani bisa wannan gaskiya da na faɗa maka, don kada ka aikata abin da za ka zo kai nadama a kansa. Na bar ku lafiya." Wadda gama faɗin hakan sai Gimbiya Sale da mai sai ta sumbaci goshi Sabira, sannan ta fice daga cikin hakin gaba ɗaya. Tana fita sai Sabira ta dubi Sarki Wure cikin tsananin damuwa, ba za ta fashe da kuka ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa ina jiye maka tsoron ranar da Sabira za ta gano sirrin da muka ɓoye mata dangane da yadda aka yi ka zama sarki. Ta tabbatar maka da cewa idan ka hana ta yin wannan tafiya, za ta gano wannan sirri da wuri-wuri. Haka kuma idan ka bar ta ma ta yi wannan tafiya, sai ta raya zuwa ƙarshen tafiyar, to babu shakka za ta gano wannan sirri. Na haka kana cikin saka mai wuya. Da haka sai ka yi tunanin abin da zai fishe ka. Ni kan babu wata babbar rana ta baƙin ciki a wajena wacce duk ranar da Sabira za ta gano wannan sirri." Wanda babu ranar da zai Sabira ta mashi da matsanancin kuka. Al'amarin da ya dugun zama hankalin Sarki Urais kenan fiye da koyaushe. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Dan da ya shiga rarrashinta, ya rinka gaya mata maganganu a tausasa zuciya har da ya shawo kanta ta daina tafka. A can ɓangaren ragowar sarakai kuwa, bayan an watse daga taron da aka yi a fada, sai suka shirya sabon taron sirri a cikin tsakiyar dare, inda suka tattauna akan batun baƙon Boka Krishna wanda ya zo daga ƙasar Hindu. Kaso 8 daga cikin kaso 10 na sarakuna sai suka nuna cewa sam ba su gamsu ba da wannan shawara da Boka Krishna ya kawo, saboda sun gaji da ƙaryace-ƙaryacen bokaye Akan wannan al'amari. Bai da aka shafe sa'a 3.5 ana ta kace na ce, sannan aka yanke shawarar cewa kowane sarki zai bayar da dakaru 40,000 a sirrance bisa jagorancin babban bokansa. Tafi zuwa dajin Kirzifa domin yi wa dajin taron dangi a rana guda a shafe duk wani abu mai rai da yake cikinsa. Tattake aka sai da ranar da za a tara wannan dakaru. Kuma aka tabbatar da cewa dakarun za su haɗu a birnin Isar za su. A taƙaice dai Sarki Jamal ne jagoran wannan taro. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lairuk. Bayan sarakunan nahiyar gaba ɗaya sun zauna sun tattauna bisa yadda za su samu mafita akan masifar annoba ta jarumi mai ƙahon busa a wuta. A can dajin Kirisma kuwa, Quraisu da mahaifiyarsa Uzaila sun ci gaba da rayuwarsu cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Amma tun daga ranar da suka yaƙi da Sarki Zaidun, sai suka ɗaura ɗamarar baiwa juna horon yaƙi. Kuma suka raka baiwa jikinsu horo mai tsanani na yin gudu mai yawan gaske. Babu wuta tsawon kamar sa'a 12. Sannan idan suka fara yaƙar junansu, kai sara da suka nan ma sai su shafe sa'a 7 suna yi. A haka ne kullum jikin su ya rinka saba da jure wahala da gajiya, ya zama na cewa kullum jarumtaka su ƙaruwa take. Su kansu sai suka riƙa mamakin al'amarin. Abin da ba su sani ba shine sirrin yana daga cikin dajin da suke zaune. Sai da Muraisu da Usainela suka kwana 17 a cikin wannan hali na baiwa kansu horon wannan horo, su kansu sai da suka ji sauyi matuƙa a jikinsu bisa irin gagarumin ƙarfi da suka ji ya shiga cikin jikinsu da ma za su iya yakar duniya gaba ɗaya. A ranar kwana na 17 ne da hantsi, bayan sun gama baiwa kansu horon yaƙi kuma sun zauna suna hutawa, sai suka je suka dawakai ba adadi sun darfa cikin dajin. Ina cewa su Muraisu suna jin gagarumin ƙarfi a jikinsu. Duk da ƙara sa dawakan ta firgita su saboda ganin yadda ƙasar dajin gaba ɗaya ta kama girgiza. Ba komai ne ya haddasa hakan ba sai tsananin yawan dakarun da suke bisa dawakai. Kuma tun daga nesa ana iya jiro irin ƙarar gudu da suke yi da ƙarar kofatan dawakansu. Laisu da Usainela suka miƙe tsaye zumbur, suka ruga da gudu zuwa cikin kogon da suke rayuwa, suka ɗebo makamansu na yaƙi. Hore sai daga kansa sama ya kurma wani uban ihu. Faruwa hakan ke da wuya sai gaba ɗayan dabbobin dajin suka ringa fitowa daga cikin ramukansu, wanda ke kan bishiya suka sako, waɗanda ke cikin gaɓar kogi suka fito gaba ɗayansu. Suka rugo da gudu suka iso inda Muraisu da Usainela ke tsaye, ke dajin riƙe da makamansu na yaƙi, sun yi wata irin tsayuwa ta manyan jarumai wacce ke nuna tsantsar rashin tsoro da yadda da kai. A daidai wannan lokaci sai Muraisu suka hango dandazon mayaƙan da suka dirba masu tsananin yawan gaske, tamkar yaƙin duniya za a yi. Amma wani abin mamaki da ya faru shi ne, ko ke zo Muraisu da Usainela da dabbobin dajin ba su yi ba, kawai sai suka bai a cika inda suke, aka fara kallon kallo. Tun daga can nesa lokacin da ya rage saura bai fi taku 50 ba tsakanin rundunar mayaƙan da kuma ayarin Muraisu, sai Muraisu da Usainela suka ɗaga makamansu sama a lokaci guda kuma suka balbala da azababben gudu suka dirfafa abokan gaba. Dan kuwa su ma sauran dabbobin dajin suka rufa su Muraisu baya. Wanda rundunar mayaƙan suka hango su Muraisu sun taso da gudu, sai su ma suka sakar wa dawakansu aini, suka rinka ɓala ihu suna zumuɗin a haɗu domin su ta mura, saboda ganin cewa yawansu da ƙarfin sihirinsu na muggan makaman yaƙin da suke riƙe da su, gami da yadda da bokayensu mai sa'ad da suka ba su, suna ganin cewa lallai babu abin da zai hana su samun nasara a yau. Ai kuwa ana haɗuwa a tsakiyar sai aka same da azababben yaƙi wanda baki bai isa ya iya fasaltawa ba. Ihu, kururuwa da gurnani mutane da dabbobi ya cika dodon kunne. Ƙura ta tashi ta ke sama da ƙasa. Nan ba kasuwar cinikin rai ta fara kankama. Sai gashi jini ya fara tsattuwa feshi da malala a sama da ƙasa, tamkar ruwan saman sa ake tamkar ruwan saman sa. Wani kuma tamkar daga cikin ƙasa yake zartakowa, kai ka ce idanuwar ruwa ce ta kalle. Sassan jikin bil'adama kuwa ya rinka shawagi a sararin samaniya, tamkar iska ce ke yawo galdo. Wani lokaci idan dabba ta wangame bakin su riƙa tsalle, sai dai ta haɗiye kan mutum, ta gutsire kan tamkar an sa takobi an sare yi. Wani babban abin mamaki ne, su kansu dabbobin na dahi Kilis ba wannan karan sun yi koyi dabarun yaƙi matuƙa, sun san yadda suke kauce sara da suka, da ta harbin kibiyoyi ma kauce masu suke yi, tamkar an ba su horo na musamman akan haka. Oh, ya ba a sa mata rana. Oh, ya ba a sa mata rana. Ita masifa idan ta babu abin da ke dakatar da ita ba ce Allah. Tun da aka fara wannan azababben yaƙi, ko alamar nasara babu a ɓangaren wannan runduna tana kaɗan taron dangi. Domin ko dabba ɗaya ba su samu damar kashewa ba. Amma sun yi waɗansu dabbobin raunuka da yawa. Sai ka ga gashi an sari dabba ko an soke ta, jini na zuba, amma saboda naci Tana mai ci gaba da yaƙi babu alamar jigata a tare da ita. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kada ku manta ku ci gaba da nuna mana like, comment, sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.